A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To, abu na gaba wanda ba mamaki zan iya cewa abu na zai mana amfani, musamman masu DIY. Wannan abin da kake gani, za ku ga kaman kendir. Kun gan shi? Za ka iya gutsura shi ma da hannunka, yana ɗan tauri kaɗan ko kaman chalk zan ce. To, amfanin wannan abun wani abun mamaki, wani irin technology ne, amma mutum ya sani akwai original, akwai local. Yauwa. Ba mamaki wanda ya gani ko la'alla kana wajejen da za ka iya samu. Ba mamaki a wajenku za ka iya samu ko a Lagos, ko za ka faɗa a kawo maka, ka sani akwai mai ƙarfi, akwai mara ƙarfi. To, irin mu da muke irin DIY yanzu, misali in na tashi aiki na, kun ga yanzu wannan kamar connector nan. Kaga zan yi amfani da shi a gaba. Dukan muka tashi kamar connector ne na 18650 wanda za ka ajiye ɗaya nan, ɗaya nan wajen negative da positive. To amma da yake silver ne, steel ne. To za ka iya manna shi a wani waje ko za ka walda shi. To kuma yanzu wannan ba sai ka ɗauka ka je wajen mai walda ka ce a walda maka, ko kuma misali wani abu ne kake so ka ɗan sa, misali a nan wajen ina so in ɗan sa wani ko ɗan ƙarfe a nan wajen, in yi wani hikima na in ɗaura a jikin wani abu ko a nan. To ka gan ka ce za ka je wajen mai walda ya sa ma wuta ko za ka iya lalata abinka. To wannan zai taimaka maka. Za ku kalle shi abun walda ne, abun mamaki. Shi ma electron ne irin na masu walda. To amma shi baya buƙatan sai ka sa irin welding machine ko wani abu, kawai lighter. In ka zo ka samu lighter ka ko ashana, ka kunna yadda ake kunna kendir. Kawai in ya fara ci, duk inda ka ɗiga shi yadda kamar kike ɗiga kendir ko kuma dalma, duk inda ka ɗiga shi tsakanin ƙarfe da ƙarfe ko abin da kake so ka walda guda biyu ɗin, ka kankare wajen, ka yi wannan, ka ɗiga shi a wajen, za ka ga kawai ya narke ya kama. Abin da zai baka abin mamaki kamar an yi walda na ƙarfe da ƙarfe irin na welding machine. To amma ana yi ne ga inda ake da ba a so a sa wuta, abu irin fele-fele ɗin nan. Yauwa, irin fele-fele baya buƙatan ƙarfi sosai, to za ka yi amfani da shi. Kawai ashana za ka kunna ko kuma lighter. Kana kunna lighter ka sai ka ga ya fara narkewa. To duk inda kake so ka haɗa ɗin sai ka haɗa. Misali, muyi misali a ce wayan nan tsakanin nan nake so na walda, kawai sai in kawo ashana in yi wannan, sai in zuba musu, in yi musu maɗigel da ake faɗa kamar na leda. In ya kama kuma shi kenan, za ka ga za ka bari in ya bushe shi kenan. Kamar roba yake amma kuma zai kama ƙarfe da ƙarfe ya riƙe. Wannan abin yana da amfani sosai ga wanda suke yin irin DIY. Amma kamar yadda na faɗa ma, ka lura akwai original, akwai local. Yauwa, kun gan shi? To ba mamaki wataran muka zo wannan, duk dai na nemi irin wannan abubuwan na ajiye, la'alla kana cikin aiki wataran za ka buƙaci wani abu da kake so ka yi abu kaza, sai ka ga kuma babu, ko ka ce let assume wannan shine abu kaza, kawai ya zama kamar yadda misali yanzu wannan. Kun ga yanzu wannan? Kun ga yanzu wannan gam ɗin nan ne na wannan. Kun ga da na sa batir ɗin, da yake batir ɗin yana da tsayi. In na bari ya zo ya tattaɓa abubuwan da yake ƙarƙashin nan, shi kenan zai ƙona min wayannan mitocin. Kaga sai na ɗan ɗaga shi na yi hikima ƙarƙashin batir ɗin da yake suna da tsayi, roban kuma ba zai ɗauki tsayin abun nan ɗin da wannan ba za su haɗu ba. Sai na ɗaga su sama, kun ga sai na samar wannan gam ɗin. Kun ga shi ma akwai wani bindigan shi kwanaki na nuna muku, hot abun nan gun ɗin nan, glue gun. In ka sa abun nan nashi shi kenan sai ka yi maɗigel a wajen. Kun ga shi kenan ya riga ya kama. Kun ga kuma in ba kai za ka cire ba ya kama kenan. To kun ga wannan ma haka, to za mu neme shi, akwai lokacin da za mu neme sa, shi ya sa na kawo. Wannan kam dama connector ne wanda in muka zo aikin za mu yi wannan. Ba mamaki wataran wani zai ce to roban can da ake amfani da shi ko baka san inda za ka samu roban ba. To wannan connector za ka ga ya fi roban sauƙin kuɗi, ko kuma za ka iya sayen da yawa ka yi amfani da shi. Wannan kam mita ne wanda za mu zo mu sa shi ma irin me 10 amp ɗin nan, sananne ne kamar yawa irin wannan ne kawai. Ba mamaki a waje za mu zo muyi gwaje-gwaje. To wannan shine ƙarshen kayayyakin da zan iya nunawa na DIY. In Allah ya kai mu gobe za mu fara akan littafin mu na networking. Wassalamu alaikum.